Gauraya, idan ba ku manta ba, shiri ne da aka tsara shi domin kawo muku masu fashin baki, nazarin fina-finan Hausa tare da tsefe zare da abawa akan jaruman da suka fi burge su ko kuma sabanin hakan, duk ba tare da cin zarafi ko aibatawa ba, face hujja gamsasshiya abin dogaro. Jama'a, sunana Tiwa Shaban, ku biyo mu.
To, sarki, wato ina nufin Ali Nuhu kenan. Na san cewa gaba ɗayanku kun sani cewa shi Ali Nuhu actor ne, kuma script writer ne, haka kuma director ne. Akwai yanayin yadda yake ɗaukan kanshi da ji da kan da baya taɓa iya saukewa.
Ya zo tun daga Abin Sirri, su tsohon Dijangala na farko da aka yi ba sabo ba, ya zo har su Sangaya, har ya yi sama-sama, za ka dinga ganin akwai transformation.
To, rayuwa da ɗaukaka, farko da na fara sana'an nan, na roƙi Allah ya bani ɗaukaka.
Kusan kana fitowa a cikin fina-finai kala daban-daban daban-daban, kuma kakan taka rawa kala daban-daban daban. Wala Allah mai kuɗi ne, wala Allah talaka ne, wala Allah ɗan daba ne, wala Allah mai tausayi ne. Amma sai aka ce kai a kullum askin da ke kanka baya canjawa. Kowane irin rawa za ka taka, wannan askin dai da kowa ya saba gani shi ne kake amfani da shi. Akwai wani sirri ne ko kuma a'a, ya abin yake?
To.
Kai, wato wannan lamari ni dai kaina ɗaurewa ma yake wani lokacin. Sai ka ga mutane al'amura, wato wai idan wani kes ɗin ya zo sai ka dinga ganin kamar ma ba gaske ba.
Wallahi.
Yanzu dai dan Allah dan Annabi ka duba wannan fyaɗe da ake zuwa asibitoci, wai mara lafiya ake zuwa ake wa fyaɗe.
Wai ni ka san me abin da yake ban mamaki? Wai dan adam yanzu rayuwarsa ta kai, rashin imaninsa ya kai bango da har wai ka rasa inda za ka yi fyaɗe sai ka shiga asibiti gunda ake ajiye marasa lafiya, ake ƙoƙarin musu jinya, nan kai kuma ka samu wannan opportunity ka je kana yi wa yara fyaɗe.
Wai Wai kuma ma ka gane marasa lafiya ma.
Shine abin da nake
har ta kai kuma su mutu ma.
Wannan rashin imani da yawa yake.
Kai, gaskiya dan adam abun tsoro ne. Wallahi tallahi dan adam abun tsoro ne.
A sosai ma kuwa. Kaki. Wato ina ganin kamata yi fa abin nan, tunda al'amari ne mai girma. Mu tsayi mu bi abin nan a hankali, Bashir. Saboda duba ga duk irin abubuwan da kake gani, idan ba mu tsaya mun bi abin nan a hankali ba, to fa al'amarin nan zai zama wani iri daban.
Ka san Muktar, ka san abin da ya kamata mu yi? Kamata yi mu je asibitin nan. Mu je mu yi likimo, mu saje, mu yi basaje, mu saje a cikin ma'aikatan domin gano waɗanda suke aikata wannan mummunan aiki, sai mu tracing nasu mu kama su. Kaga muna da evidence to approve.
Eh, to ni da ina ganin ma ka gane, why not mu je mu samu nurse nurse ɗin nan mu kama su?
A'a, kai dai yadda na faɗan ne haka ya kamata mu yi. Kaga idan muka kama nurse ɗin, kaga ba mu da evidence to approve.
Eh.
Ba mu san su waye suke aikata wannan mummunan aikin ba. Amma idan muka je muka yi likimo a wani gurin daban, sai mu yi fake, mu yi limo, mu saje ma a cikin su a bisa yanayin aikinmu na SS. Ka gane ko? Kaga babu wanda zai gane mu. A nan za mu yi tracing waɗanda suke aikata wannan mummunan aikin, kaga sai mu kama su. Tunda mun gansu da idanuwanmu.
That's very That's very good, Bashir.
Very good, ka gane ko?
Good, very good.
Eh, so kaga mun gansu da idonmu kuma mun gane su waye, sai mu kama su.
That's very good.
Mu arresting ɗinsu.
That's very good.
That's the only thing that we're supposed to do.
Gaskiya ne. So Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Mu dai wannan aiki dai kullum addu'a ta dai Allah ya fidda mu lafiya.
Kwarai sosai ma kuwa.
Allah ya fidda mu lafiya. Domin akwai al'amura.
Ai shi yasa kaga ai wannan aikin namu da muke da yake mun sa Allah a ranmu, muna ƙoƙari wajen ƙwato wa mutane haƙƙinsu.
To ai dama wannan aiki da muke aikin al'umma muke.
Ka gani?
Ko ba haka ba ne? Ba dan kanmu ba ne.
To kaga kuma dole Allah
Mun sacrificing din rayuwar mu ne saboda al'umma.
Sannan kuma ka san Allah zai taimaka mana saboda mun sa gaskiya a ranmu.
Gaskiya ne.
Ba ruwanmu da cin hanci, ba ruwanmu da karɓan kuɗin wani, ko don baka da gaskiya ka zo ka ba mu kuɗi ka ce mu tsaya ma san mu ce kai da baka da gaskiya ne mu ce kai san kai da baka da gaskiya ne mu ce san ai kai ne da kake da gaskiya. To ba mu haka.
Gaskiya ne.
To haka dole Allah ya taimaka mana.
Insha Allah.
Yawwa. Ba don ba don mun sa Allah a ranmu.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Ai ba Muktar, ba don mun sa Allah a ranmu ba muna kamanta gaskiya ba, ai da an jima da kau da mu a doron ƙasa.
A kai al'amarin nan dai irin rintsin da muke shiga da haɗarurruka da muke shiga.
Wallahi tallahi Ai Allah ma sai ya taimaka mana.
Allah dai ka datar da mu.
Allah ma sai ya taimaka mana.
Ƙara samu je.
Amma kuma ka san me ba shi Muktar?
Yana ka tsaya.
Ka san me? Na san abin da za mu. Na san abin da ya kamata.
Allah ko.
Insha Allah.
Very good.
Ka san? Kai dai ka zuba ido.
To ba matsala, mu je.
Mu je.
Shine abu.
Mu samu hair treatment ɗin nan a nan kasuwan ba? Zan tafi kasuwan Tarauni, so zan je nema mana a wurin kawai ko?
Daga nan To shikenan, ni kuma zan wuce gidan su Zainab saboda na gaji sosai.
Ko?
Eh, zan je Wallahi na gaji gaba ɗaya, I'm very weak.
Hankali ai yawon kasuwan nan. Allah sarki.
In yi so.
What you are going to do shine idan kika isa sai ki shirya. Kin san muna da kamu da yamman nan.
A muna da kamu insha Allah.
Gidan bikin nan mu muke 100% muna wurin.
Haka ne, to shikenan.
Yawwa, so in kika je kika shirya, ni kuma idan na fito kasuwa dai za mu yi waya dai kawai ba.
To shikenan, ba komai, ni kuma zan sauka in yi so a hanya sai ke ki ƙarasa kasuwa.
Sai in ƙarasa.
To shikenan.
An ba ka ba ina za ka tafi ba wani dan kwalliya, ina za a yi biki A'a,
A ba zai ba, a'a. Ai za mu shirya sosai, kin sani.
Ai shine.
Yasa nake son jan karɓo kayana a wajen ɗinki.
Ah, to.
Kin ga na kai anko. Kin ga mu ne manyan ƙawayen amarya, ya kamata a ce mu fito, ko ba haka ba?
na gaya Yawwa.
To kin gani.
Ai shine.
Saboda na ga alamun bikin nan na ƙarya ne sosai.
Ai, na ƙarya, eh, ke baki ga Ke baki ga wani wata wai ai wani ɗinkin 5,000 na kawai dai tana ta dubi inda take ta wani fafar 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 ɗinta ba ta ba Ai za ta gani.
Za mu fito. Za mu fito, ƙawata. Ki bari dai sai mun fito dai tukuna, za ta raina kanta. Sai mun fito tukuna.
Ai bari in gaya miki ɗan kunnen da zan sa ke na gaya miki.
Komai sababbi na je na siyo saboda wannan bikin.
Na ga To
Saboda in fito da kaina. Saboda in wanda ba su kai ka ba su za su zo su raina ka akan abubuwan da
ƙyale su mana wani wi ɗinta na ce eh
Bari kawai.
na ta ai za su ga show.
Za mu san A za su gani kan.
Za su ga show.
Sai ma an zo gurin rawa.
Ai na
To Allah ne ruwa asiri to. Ni zan wuce yanzu.
Amin amin. To ƙawata.
Kin samu mana kawai ko ki same ni a gidan su Zainab ko kuma ki mun waya kawai.
Alright, eh, waya je zai fi ko?
To ba matsala.
Alright, to. To sai an jima.
Gauraya, idan ba ku manta ba, shiri ne da aka tsara shi domin kawo muku masu fashin baki, nazarin fina-finan Hausa tare da tsefe zare da abawa akan jaruman da suka fi burge su ko kuma sabanin hakan, duk ba tare da cin zarafi ko aibatawa ba, face hujja gamsasshiya abin dogaro. Jama'a, sunana Tiwa Shaban, ku biyo mu.
To, sarki, wato ina nufin Ali Nuhu kenan. Na san cewa gaba ɗayanku kun sani cewa shi Ali Nuhu actor ne, kuma script writer ne, haka kuma director ne. Akwai yanayin yanda yake ɗaukan kanshi da ji da kan da baya taɓa iya saukewa.
Ya zo tun daga abin sirri su tsohon Dijangala na farko da aka yi ba sabo ba, ya zo har su Sangaya, har ya yo sama sama, za ka dinga ganin akwai transformation.
To, rayuwa da ɗaukaka, farko da na fara sana'an nan, na roƙi Allah ya bani ɗaukaka.
Kusan kana fitowa a cikin fina-finai kala daban-daban daban-daban, kuma kakan taka rawa kala daban-daban daban. Wala Allah mai kuɗi ne, wala Allah talaka ne, wala Allah ɗan daba ne, wala Allah mai tausayi ne. Amma sai aka ce kai a kullum askin da ke kanka baya canjawa. Kowane irin rawa za ka taka, wannan askin dai da kowa ya saba gani shi ne kake amfani da shi. Akwai wani sirri ne ko kuma a'a, ya abin yake?
To.
Kai.
Hotuna sun miki?
Sun yi kyau sosai mana.
Kin tabbatar?
Mhm.
Good. Akwai magana da nake so mu yi da ke.
Ina jin ka, masoyina.
Ina son ki sosai. Kuma tsakani da Allah. Har cikin raina kuma so nake mai aure. Don haka nake so ki riƙe ni amana tsakani da Allah. Duk rantsi duk wuya muna tare.
Ba komai. Insha Allahu zan kasance tare da kai komin rintsi, komin wahala.
Kin tabbatar?
Mhm.
Na gode. Allah ya bar mu tare.
Amin.
Yanzu sai mu je mu karɓi hotonmu daga nan gida.
Alright.
Kinga, ni zan gudu gida don ciki na kusa ya fara ciwo.
Kai Allah.
Yanzu sai gobe ko kuma sai mun yi waya?
A'a, sai mun haɗu a waya dai.
Ah, ba za ki bari sai gobe ba?
A'a, ba zan bari ba.
To shikenan. Yauwa, da Allah a yi min afuwa saboda ban kawo ƙaramin ango ba har yanzu. Wallahi ya je makaranta.
A ba matsala wallahi, ba komai, no problem.
Kin yafe min?
A na yafe ma.
Kinga. Ina son ki.
Na gode.
Ai yanzu alhamdulillah dai in Allah ya taimake mu sai kaga wannan kuɗi da aka fiya in aka samu aka yi aikin nan muka dace, to in Allah da ya kaga ta samu lafiya kenan har abada.
To Ubangiji Allah ya sa.
Sai a dage ta gaba da addu'a.
Amin ya Allah, Allah ya bata lafiya.
Amin amin.
To amma fa ni ka san sha'anin aiki nan ne yana da wahala, wahalhalunsa sun yi yawa. Sai ga da wannan kashe kuɗin tsugul tsugul ɗin kuɗaɗen, me zai hana mu fita da ita waje?
Gaskiya ne, kai ma ka kawo Ka kawo naka shawara.
Abin da ya kamata a yi kenan wallahi. To wannan ba abin damuwa ba ne, Allah zai ba da da za a yi.
Kawai kuɗi ne babu, amma nan ɗin ma ai aikinsa yana da kyau. Tunda yanzu abubuwan ƙasar ta gyaru.
Haka ne.
Ta gyaru. Dan yanzu ma kamata ya ma mu je ka ajiye ni gurin mutumiyar.
A haba dai.
Ha ƙwarai kuwa, to tunda yanzu lafiya ta samu.
Abin ai sai yayi yawa ai.
Kaman ya yawa?
Ba wannan magana.
Ban gane ba wannan magana ba.
Amma bar wannan magana.
To me yanzu ya saura tunda lafiya ta samu ai sai mu wuce.
Mu je mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Mun za a ce kaza. Ya kamata mu je gida mu fita.
Ko kana hasada ne?
Ai ba wannan magana ai.
To, kan ni in je in samu in ganta yanzu tunda mama ta samu lafiya, ai babu wani abun da kuma ya saura ko? In kai ba za ka tsaya ba, ni kai ni ka wuce kai wucewar ka, duk da ka shirya ka zo ka ganta kasu.
Shikenan.
Yawwa.
Kana magana ba?
Yawwa, na ce ni maganar nan da muka yi da kai. Maganar Amira da wancan yarinyar.
Ai, tun farko dama na son faɗa. Gaskiya ka riƙe Amiran ka hannu. Amiran nan ita ce kuka daɗe tare. Tana son ka, tana son ka, kuma ka san halayyar ta na kirki. Wannan sabuwar yarinyar da kake magana fa an ce mai yar kuɗi ce.
Abin da na gani tun farko, ka san an ce shi so ana ganin laifi. Kawai dai na fi karkata gaskiya ta ita ne wallahi.
Ai, ai malam ka ajiye magana so. Kawai aure ana yin shi ne don kwanciyar hankali. Ita ma ai Amiran kana son ta, ko ba ka Ke so ta ka aure ta ka haɗa da addu'a sai kaga Allah ya shiga lamarin ka.
A ina son ta gaskiya. Allah ya iya mana.
Assalamu alaikum.
Ya, an samu?
Wallahi maganin nan fa nan ɗin ma ba samu ba.
Ya Rasulullahi. Kai.
Wallahi abin da ya sai a hankali wallahi.
Kaga irin abin da nake gaya maka ko?
To, abin da ya sai a hankali.
Ya wai wancan magunan ta shanye ko kuma?
Gaskiya shan maganin nan sai a hankali wallahi, saboda in jikin nata ya tsanani sosai ba ta cika shan maganin ba.
Sanda na gaya maka fa, in har bata sha ba, ka kira ni ka gaya min.
To, ka san in dai mutum ya fara girma ba sai a hankali.
Ba haka ba ne, kawai in dai har bata sha ba, ka kira ni ka gaya min, ni na san ya zan yi.
Shikenan.
Abin da nake gaya maka kullum, duk abin da ka san matan nan za mu mata ranta yi fari, shi za mu dage mu yi. Saboda ita kaɗai muka ta rage mana yanzu, in muka yi wasa da wannan daman ta zo muka rasa ta, shikenan fa.
Gaskiya ne.
Dan Allah ka kiyaye.
Ba wani abu insha Allah zan yi.
Yanzu ina kake ga za mu je mu samu?
To sai dai mu bi ta nan ko Lamgo sai mu duba mu gani. Amma ya maganar wacce maganar da muka yi na ce za ka ce za ka ni gidan su Maryam.
Kai, kai ana maganar mahaifiya kana maganar su Maryam da Allah.
Yanzu to kaga bai zo ba kuma.
Yanzu abin da za mu yi, mu fara zuwa asibiti tukunna. In muka gama ma daga nan sai mu wuce gidan nashi.
Okay, okay, kana gama.
Shi. Gashi nan yana zuwa. Ok, to yana zuwa yanzu, yana zuwa. Umma ce take kiranka.
Ni kuma?
Ta kira wayarka a kashe.
To wallahi ban san lokacin da wayan ya mutu ba.
Sai kai sauri ka je ka. Ina ga aikanka za ta yi. Saboda a'a, kaga Umma ce fa take kira.
To ba ta jira mu zo mu gaisa ba shi? Kawai tafi. To shikenan.
Ka je ka in ya so next time kwa gaisa.
To kai yaushe za ka zo?
To dai yanzu ba kai Umma take kira ba, ni ka tambaye shi zan zo, kai ni ma san da aka kira ni.
Shikenan to sai ka tafi.
Mhm.
Sannu da zuwa.
Sannan ki.
Yawwa.
Yi haƙuri.
Ki haƙuri. Ya kamanninsa yake?
Ina kwanci sanda ya shigo. Yana da ɗan saje haka.
Fari ne?
Ki yi haƙuri, don Allah ki daina kukan nan.
Ofisa.
Yes, sir.
Mu je.
Okay, sir.
Bashir, wato wannan al'amarin fyaɗen nan na yarinyar nan da ake zuwa ake yi wa 'yan mata fyaɗe a asibitocin nan ya ɗaure min kai.
Kai, ba fa kai kaɗai ba fa. Wai yanzu ɗan adam, in banda ɗan adam yanzu rashin imaninsa ma ya wuce yadda ake tunani. Wai iskancin ka ka rasa inda zaka iskanci sai a gwajin da inda ake kwantar da marasa lafiya.
Kuma ma su mutu bayan an yi musu. To amma ina ganin fa kamata yi fa mu tsaya mu tsayi tsayi mu duba al'amuran nan da idon basira.
Kai, ɗan adam abin tsoro ne.
Ina ganin fa kamata yi ko mu je mu samu 'yan asibitin nan gaskiya, nurse nurse ɗin nan, mu yi arresting ɗinsu.
A'a, ai ba za mu je kai tsaye mu je mu yi arresting ɗinsu ba, sai mun samu evidence to approve. Me ya kamata mu yi? Abin da ya kamata mu yi, mu je mu yi targeting ɗinsu, mu sa musu ido, mu yi sai mu saje a cikinsu. Ka gane ko? Sai mu yi ba saje a cikinsu, mu saje a cikinsu yadda ka san tamkar kamar mu ma muna da patient ko mu ma mun kawo patient ne a asibitin ne. Ka gane ko? A bisa yanayin aikin mu. Ka gane ko?
Gaskiya.
Kaga sai mu yi likimo mu fake a wani gurin daban. In Allah ya ba mu nasara akan aikin mu, sai ya ga mun yi tracing waɗanda suke aikata waɗannan munanan halayen.
Gaskiya ne.
Ka gane? To kaga muna da evidence to approve.
Sosai ma.
Sai mu kama su.
Gauraya, idan ba ku manta ba, shiri ne da aka tsara shi domin kawo muku masu fashin baki, nazarin fina-finan Hausa tare da tsefe zare da abawa akan jaruman da suka fi burge su ko kuma sabanin hakan, duk ba tare da cin zarafi ko aibatawa ba, face hujja gamsasshiya abin dogaro. Jama'a, sunana Tiwa Shaban, ku biyo mu.
To, sarki, wato ina nufin Ali Nuhu kenan. Na san cewa gaba ɗayanku kun sani cewa shi Ali Nuhu actor ne, kuma script writer ne, haka kuma director ne. Akwai yanayin yanda yake ɗaukan kanshi da ji da kan da baya taɓa iya saukewa.
Ya zo tun daga abin sirri su tsohon Dijangala.